أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله yanzu za mu ci gaba da wannan karatu da muke na Izziya. Yau za mu tashi shahi 89. Muna magana akan sunonin sallah. Mala ya ce, tambihun, faɗakarwa. Laukara asirran fi mahallil jahari, inda mutum zai yi karatu a asirce a inda ake bayyanawa, au jaharan, ko yi karatu bayyane, fi mahallin sirri, inda ake asirtawa, amdan, da gangan, au sahawan, ko da rafkanuwa, al'ayata wal ayatai ne, aya ɗaya ko aya biyu, wurin bayyanawa ya asirta ko wurin asirtawa ya bayyana aya ɗaya ko aya biyu, lashe alaihi, babu komi gare shi, bai da wani laihi, lashe alaihi. Amma idza qara'a akasara min ayataini, amma in ya karanci hiye da aya biyu da gangan ɗin nan ko da mantuwa, wata zakkara kenan da mantuwa, inda gangan ko da mantuwa ko da gangan ya karanta aya ɗaya ko biyu ba komi. Amma iza qara aksara min ayatayn, in ya karanta hiye da aya biyu, wata zakkara, ya tuna, qabla wad'i yadayhi ala rukubatayhi, kahin ya yi ruku'i, kahin ya aza hannuwan shi bisa ga gwiwoyin shi ya dafa ya yi ruku'i, sai ya tuna ya bayyana wurin asirta ko ya asirta wurin bayyanawa kahin ya yi ruku'i, a ada ummal qur'ani was sura, ya sake maimaita karatu kenan, ya maimaita Fatiha, ya maimaita sura, sannan ya yi ruku'i. In haka ya faru, to yanzu in ya gama ya yi ba'adi saboda maimaita karatun nan da ya yi. Wa in tazakkara ba'da wad'i yadayhi, in ko ya tuna ka bayan ya riga ya aza hannun shi bisa gwiwa ya yi ruku'i, ala rukubata bisa gwiwoyin shi, la yarji, bai dawowa, ya ci gaba da sallar shi. In ya gama, in wurin bayyanawa ne ya asirta ya yi ƙabli, ya rage. In wurin asirtawa ne ya bayyana ya yi ba'adi, ya ƙara. Li'anna aqadar raka'a, saboda ƙulla raka'a, inda Ibn al-Qasim, a wurin dan Qasim, bi raf'ir rasi min ruku'i, daga dago kai ne daga ruku'i. Idan tun da ya riga ya ruku'i, kawai ya ci gaba da sallar shi, sai ya zo ya yi ƙabli ko ba'adi in ya bar asirtawa ko bayyana, kamar yadda na yi bayani. Illa fi masaila, sai cikin waɗansu mas'aloli kenan. Ɗago kai daga raka'a daga ruku'i shine kullu raka'a wurin dan Qasim, sai dai cikin waɗansu mas'aloli. Min ha, daga cikin su, hadhihi, wannan mas'ala wace, fa inna aqadaha, lalle kullu raka'a, bi wad'i yadayhi, yana faruwa ne da aza hannuwan shi, ala rukubataihi, bisa ga gwiwoyin shi. Da ya dafa gwiwa to raka'a ta kullu, ruku'i ya yi ruku'i to raka'a ta kullu. Qala ba'dhum, wasu malamai suka ce, law qara al-jahara, law taraka al-jahara amidan, inda mutum zai bar bayyanawa da gangan, ya ki bayyanawa, yayi sallar shi asirce da gangan, faqila yastaghfirullah, aka ce yayi istighfari, yayi istighfari, yastaghfirullah ta'ala, nemi gafara Allah madaukakin sarki kenan, yayi istighfari, wala shay alaihi, ba komi. Wakila, wata magana kuma ka ce a tabdulu salatu, sallar shi ta ɓaci, li'anna hadha min at-tahawun bis sunan, domin yin haka nan ya zama walakanta sunnoni, kuma shi addini ya ɗauki kuskure amma bai ɗaukan ganganci. Addini yana ɗaukan kuskure, in ka yi kuskure a gyara, amma bai son ganganci, ka yi abu da gangan wanda yake ya soki lamarin addinin, ka yi shi da gangan, addini bai ɗaukan haka nan. Kamar ka ƙara wani abu da gangan, addini bai son haka nan. Ko ka rage wani abu da gangan, addini bai ɗauki wannan ba, sai dai ya zan da kuskure ne to sai a gyara. Ina iya ba da misali, kamar yanzu sallar magariba kowa ya san cewa raka'a uku ne, Raka'a biyu na farko Fatiha da sura a bayyane, sannan a yi raka'a guda ƙarshe Fatiha kawai kuma a asirce. To idan mutum ya yi nishaɗi da gangan, raka'an nan guda ta ƙarshe cikin magariba sai ya ƙaro wata sun ka zama biyu. Ya zauna ya tahiya, ya karanta Fatiha da qul huwallahu, ya ƙaro raka'a guda misali, ko ya karanta Fatiha ita kadai saboda muhimmancinta ana ce mata Ummul Qur'an. Mutum ya ƙaro ta raka'a, tun da dama raka'a ta ƙarshe ana karanta Fatiha kawai, to sai ya ƙaro ta raka'a sun ka zama raka'a biyu ya karanta Fatiha. To yanzu wannan raka'a da ya ƙaro tun da gangan ne, to ta ɓata sauran. Kaga addini bai son ƙari. Inda a ina ma dai a ce watan da ya ƙaro ita za a ɗauke a yadda a ce wa gaba a son ta, da abin ya fi sauƙi. To in ya ƙara tun da gangan ne, wannan da ya ƙaro ta ɓata wancan uku, ba a son su, tun da ya ƙaro wa ce ƙaro. Shi yasa addini bai ɗaukan ƙari. Allah ya samu gane. Saboda haka idan mutum ya yi da gangan, mala ce sallar shi ta ɓaci, saboda wannan li'anna hadha min at-tahawun bis sunan, saboda wannan ya zama yana daga cikin walakanta sunnoni, kenan ya walakanta sunnoni shi yasa yayi da gangan. Kama ya tahawanu bil farida, tunda ko ya walakanta sunna, to wata rana farillan ma zai walakanta ya barta da gangan. Kenan shan kunne sai a ce sallar shi ta ɓaci tunda da gangan ne ya bar sunna, saboda ya walakanta sunna. Duk wanda ya walakanta, ya saba da walakanta sunna, wata rana sai ya walakanta farilla. Alkhamisa, wato sunna ta biyar, kullu takbiratin sunnatun, kowace kabbara sunna ce cikin sallah, ma ada takbiratul ihram, banda kabbara farko, kabbara harama banda ita. Ita farilla ce, farilla ce yin ta tsaye farilla ne kamar da muka karanto baya. Saboda haka idan mutum ya barta ba da sallah, idan mutum ya yi ta ba tsaye ba ba da sallah. As-sadisatu, sunna ta shida, ila tasi'a, har zuwa ta tara, aljulusul awwalu, zama na farko, fi ma fihi julusani, ga sallar da adda zama biyu. Zaman nan na farko sunna ne, zaman sunna ne, karanta tahiya sunna ne. Wattashahhudul awwalu, haka nan tahiya ta farko sunna ce, zaman nata sunna ne kuma ita ma sunna ce. Wasani, da tahiya ta biyu, billabzil waridi fihi, da lafazin da ya zo ya wato a cikin wannan tahiya, lafazin da ya zo a ciki. Ba a yin tahiya wadda kaga dama, wadda ya zo haka za ka yi shi, tunda an ruwaito tahiya da ruwayoyi da dama, wato ba ruwaya guda ba, sai ka ɗauki ɗaya daga cikin ruwayoyin nan, duk wanda ka ɗauka ka yi ta yi. Ruwayoyin wa huwa shine wato attahiyatu lillahi, attahiyatu lillahi, wato daɗaɗan gaisuwa na Allah ne. Azzakiyatu lillahi, tsalkakan ayyuka, tsalkakan ayyuka na Allah ne wanda babu shirka ciki. At-tayyibatu salawatu lillahi, daɗaɗan salloli wanda aka yi wanda ba da riya ba, ba ɓata su ba, na Allah ne. Assalamu alaika, aminci tabbata gare ka ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da rahama Allah, wa barakatuhu, da albarkashi. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihin, kuma ya tabbata ga bayan Allah nagari. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abin bauta ma da gaskiya sai Allah, wa da shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu, kuma na shaida, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammadu, abduhu, bawan shi ne, wa rasuluhu, kuma manzon shi ne. Al'ashiratu, sunna ta 10, as-salatu ala nabi, yin salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Fi tashahhur al-akhiri, a cikin tahiya ta ƙarshe. Tahiya ta ƙarshe bayan an gama tahiya ana karanta salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wahiya, wannan salati ko shine Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah ka ƙara tsira bisa ga annabi Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, kuma ka ƙara tsira innan bisa ga alayen annabi Muhammadu, kama sallaita, kamar da kai tsira, ala Ibrahima, bisa ga annabi Ibrahima, wa ala ali Ibrahima, kuma kai tsira ɗin nan ga alayen annabi Ibrahima, wa barik ala Muhammadin, ya Allah kai albarka ga ƙara albarka ga annabi Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, kuma kai albarka nan ga alayen annabi Muhammadu, Kama barakata, kamar yadda ka yi albarka, ala Ibrahim, bisa ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, kuma ka yi albarka nan ga alayen Annabi Ibrahim. Fil alamin, a cikin talikai, a cikin halittu, innaka hamidun majidu, lalle kai abin yabo ne kuma mai girma. Alhadiyata ashara, sunna ta 11, ƙaulu sami Allahu liman hamidahu. Faɗan sami Allahu liman hamidahu lokacin da mutum zai taso daga ruku'i. Sami Allahu liman hamida, Allah ya ji ga wanda ya yabe shi. To faɗan haka nan wajen tasowa daga ruku'i sunna ne, lil imami, ga liman, wal fazzi, da mai sallah shi kaɗai. As-saniyata asharata, sunna ta 12, was-salisata asharata, da kuma ta 13, ar-raddu alal imami, mai da sallama ga liman, kamar yadda ya faɗa can farko, warraddu ala man ala yasarihi, da mai da sallama bisa ga wanda a wajen hannun shi na hauni. A wurin malamai Iziya, sallama da za ka yi wajen hauni, sai akwai wani hauni gare ka kai sallama, ka mai da mai sallamar da ya yi shi, saboda shi ma da zai yi ya sallama wajen daman shi, kai ne wajen daman shi. To na kwatanta muku yadda ake sallama can darasi da ya wuce. Ko akwai mutum hauni gare ka ko babu, ko kai ɗaya ne babu kowa dama gare ka, babu kowa hauni gare ka, kawai kai sallama dama kai hauni. Na'am, Allah ya samu gane. Ko liman ne ko mamu ko mai sallah shi kadai, haka zai yi. Na kwatanta sigar sallama cikin darasin da ya gabata. Arabi'ata ashara, wato sunna ta 14, aljaharu, bayyanawa, bi taslimati tahlili faqat, sallaman nan ta farko wadda za a yi, to a yi ta bayyane. Alkhamisata asharata, ta 15, al'insatu lil imami, wato yin shiru ga liman, mamu lokacin da liman ke karatu, fi ma ya jaharu fihi, inda yake bayyanawa, liman na karatu bayyane, to ku yi shiru ku saurara. Lokacin da liman na karatu bayyane, ya kama sura yana karantawa ko Fatiha, to ya zama kun yi shiru, amma hankalinku na tare da shi, kamar tare ne kuke yin karatun. In mutum na karatu ka shiru kana sauraren shi, to kamar tare ne kuke, don da ya yi tuntuɓe kana ganewa, saboda hankalinka na biye da shi cikin karatun, kamar ma tare ne kuke karatun, shi ke yi amma kana biye da shi da hankalinka da tunaninka. Yana ƙetare wani wuri ko yana taɓa wani wuri ko yana karanta shi ba daidai ba, kana ji, kenan kamar tare ne kuke yi. Amma bai kamata yana karatu kai kana karatu ba, yana karatu kana saurare, kana hankalinka na biye da shi, to kamar tare ne kuke yin karatu. Wani abu na faruwa karatun shi kai tsaye zaka gane, tunda biye kake da shi, kana mai sauraro da hankalinka da tunaninka da suna gare shi. Na'am. As-sadisata asharata, sunna ta 16, as-sutratu, wato sitira, lil imami, gal yaman, wal fazzi, da mai sallah shi kadai. Shine mutum ya sa wani abu gaban shi don kar mai bi ya bi gaban sallar shi. In an sa wannan abu gaban liman, to shi kenan yanzu gaban liman ne kawai za a sa. Don mutum ya bi tsakanin sahu baya ga liman, to bai yi laifi ba. Don ya zo ya cike wata kafa da ya gani can cikin wani sahu, in mutum ya bi tsakanin sahu da sahu don ya cike wata kafa da ya gani can cikin sahun, wannan bai yi laifi ba. Dama gaban liman ake sa sutura, da kuma mai sallah shi kadai ya sa sutura don kawai wani bai gaba gare shi, saboda bi gaban sallah wato bai kamata ba. Shi yasa malamai Iziya ya ce, wa ya asamul maru bayna yaday musalli, wanda ya bi gaban mai sallah ya samu zunubi, ya yi laifi, ba a bi gaban mai sallah. Wa ya asamul maru bayna yaday musalli, mai bi gaban mai sallah ya samu zunubi, idza kana lahu manduhatun, in yana da wurin gewayawa, in yana da inda zai gewaya, amma da gangan ya bi gaban mai sallah, to yayi laifi. As-sabi'ata ashara, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum zai bi gaban sallar ka, ka kare shi, ka sa hannu ka kare. In ya kiya, to ka tunkuɗe shi da ƙarfi. Manzon Allah ya ce ka yaƙe shi, fa innahu shaytanun. In mutum zai bi gaban sallar ka, ka kare hannu ya kiya, to ka ture shi, saboda shaidan ne, an gwada mai kai ya bi gaban sallah, ya murtsatsa dole sai ya bi, ya zama shaidan. Ka yaƙe shi kenan, ka ture shi. Na'am. As-sabi'ata ashara, ta 17 sunna, az-za'idu ala ma yasa'u salama min al-julus sani. Kenan zama na biyu a yi mai ƙari ya wuce na farko, zama na biyu ya zama ya hina ɗaya tsawo.
A ƙara mai tsawo da yin salati da za a yi bayan gama tahiya da sauran addu'o'i, ya zama an ƙara mai tsawo har zuwa lokacin da za a yi mutum zai yi sallama. Na'am. As-saminata asharata, wato sunna ta 18 ita ce ta ƙarshe, wato azza'idu ala miqdari tuma'anina, ƙari akan gwargwadon natsuwa. Natsuwa dai tana da muhimmanci cikin sallah. Ya faɗa ma yadda zaka natsu, to ka ƙara natsuwan nan ya zama natsuwa ba ta da naƙasu ko kaɗan farkon sallar ka zuwa ƙarshe. Allah ya samu gane. Ya kwatanta natsuwa bambancin da itidali, darasi da ya gabata mun yi bayani akan shi. A nan ne wannan wato fasali ya ƙare mai bayani akan sunnonin sallah, kuma nan za mu dakata. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wasu suka saurara. Kuskure ko kurakuran da muka yi a ciki muna fatan Allah shi ya fiye muna, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.